Fuadu.
Na'am.
Kamar suka ce ba neman gado suka zo, dama ba za su zo neman gado ba, gado ai an raba musu. Ai akwai dukiyarsa da ya bari wadda ita ba wakafi ba ne, an kuma raba musu, kowa an bashi. Gidan da suke ciki ma aka saya, aka bar su a ciki, ba a kore su ba, ana ɗaukan ɗawainiyan gidan. Kaga ai an yi gidan da suke ciki makarantar ta saya, Darul Hadis ɗin ta saya, ta bar su a ciki don saboda kar a zo a ce a sai da shi. Kaga ta yi maganar sun je neman taimako, cewa ba a taimaka musu ba. Wannan in ka lura, ai an cewa akwai wata wadda ba ta da lafiya, aka je neman taimako aka taimaka mata, ta sake zuwa neman taimako aka taimaka mata. To na uku da suka sai ga cewa in aka buɗe wannan ƙofa, to shikenan kuma wakafin Albani zai karye. Me zai karye? Iyalan gidansa su ga kamar suna da wani haƙƙi a ciki, cewa dole ne a riƙa taimaka musu, alhali ko ba su da wannan haƙƙi. Abin da suka ƙoƙarin toshewa kenan, da su ga cewa kamar da su ɗauka suna da wani haƙƙi ne, taimakon nan ma kamar ya zama dole ne, is compulsory, kuma ba haka ba ne. Idan yau kun zo an taimaka muku, gobe an taimaka muku, tare cewa ana ɗaukar nauyin ku, shikenan sai a bar ku duk wani abu ku riƙa zuwa makaranta. Alhali shi ne makarantan ya ce kar ku sa baki, zuwa neman taimako a wurin ba sa baki ba ne a kaikaice. Kuma nuna ma kuna ma da haƙƙi a kayi, ba sa baki ba ne cikin al'amarin makarantar, ba sa baki ba ne, sa baki ne a kaikaice. Dole a toshe wannan, a ce su kawo collateral, dole a toshe wannan, dole a toshe wannan. Abin da suka yi daidai ne, dole a toshe. Yanzu dubi a cikin bayanai da aka ce duk lahiya, duk sallah aka sai raguna guda biyu aka yi gidan Albani a yanka. Yaran ana musu sutura guda uku a shekara. Duk wannan fa isani ne ake yi musu, ba wai wajibi ne makarantar ta yi ba fa, a isani ne, kyautatawa ne, ba wai wajibi ne a yi ba, tunda abu na dukiyar al'umma ce ake ɗauka ake ba su, dukiyar al'umma ce. Kuma da ma ai ta'arifi da ne na wakafi shine a ajiye wani abun amfani, ko gida ko makaranta ko dukiya, ya zama is a general abin nan, menene, property na kowa da kowa ne. To aka ɗauka aka fifita ku a kayi akan sauran al'umma, ana yi muku abin da ba a yi wa sauran, itimin kenan an abu kenan bai zama wakafi ba kenan, bai zama wakafi ba, ya zama har yanzu kuna da iko a kayi, kuna da haƙƙi kenan a kayi, wanda shi ya kawo har suke cewa ba a taimaka musu yadda ya kamata. Shi ya kawo wannan ƙofar ita ta buɗe, shi yasa har suke ce sun je ba a taimaka musu ba, har su iya fitowa su yi magana, har suke ce bari su je kotu. Duk buɗe wannan ƙofar ne, duk buɗe wannan ƙofar ce. So da mu ji tsoron Allah, mu daina sa son zuciyarmu kan abubuwa gaskiya, mu bi shari'a kawai shine zaman mu lafiya. Wallahi mu bi shari'a, duk mai so ya haɗu da Allah lami lafiya kawai bi shari'a, ya yadda son zuciyarsa a kai. Na'am.
Akwai abin da muke ji wai sun ce akwai shaidu wanda suka shaida kaman tsarin nan bayan wannan audio da ka buga, wai ai baban ya yi wani magana daban wanda ya ci karo da wanda ke kan audio nan.
Na'am.
In haka ya kasance, ta wani hanya za a bi a yi maganan yanzu?
To ai sai da ya kamata su sauko waccar maganar tasa da ta warware wannan, sai a ji wace ya fara yi. Wadda ta warware ita ce ya fara yi, ko kuwa wadda aka warware ta ita ce aka fara yi? Ai za a gano. Dole a gano. Ganowan kuma shi dai sa a fitar da hukunci na adalci. Ni wallahi ban taba jin wannan magana ba, cewa yayi wata magana wadda ya warware wannan. Wadda ya warware kamar wakafin ke ne ce ya shigo da su iyalan gidansa, su ma suna da haƙƙi yanzu.
Ya yi difficult.
Za su iya zuwa a wannan wakafin a taimaka musu, za su iya zuwa kotu, za su iya cewa a gyara tsari, su sa baki bayan da ya ce kan su saka, su fito da shi. Ai mu je mu gani na maganin makareci, su fito da shi a ji, ya zama shaida.
Gaskiya ne.
Kuma ko da haka din ne, me ya kawo, me amfani kawo wannan matsala a duniya, social media, me amfani kawo shi in ma ɗauka ne? In babanku ya yi magana ya warware kansa, daidai ne ku fito duniya ku faɗa? Sai ku tattauna ku nema masa gafara. Ai shi mai kuskure ne, dukan masu kuskure ne.
Albani bai kuskure ne? Yana yi. Ni ba na kuskure ne? Kuma mu ne, kuma mu ne kuskure ne. Ba annabi a cikin mu, ba masumi a cikin mu.
Gaskiya ne.
To amma fito da ita haka din daidai ne? Yanzu gashi shi nasa an fito da shi, an bayyana cewa ya ce kasu sa baki karara. To ku kuma ku fito da wanda ya ce ku sa baki, sai ku fito da shi a ji, sai in kuka fito da shi a baku uzuri, a ce to Malam Albani ya yi kuskure, ya yi magana biyu, ya ce ya yi kuskure, ko ba ka ba ne?
Gaskiya ne.
Ya ce to Allah gafarta, ya ce Allah gafarta masa, ya yi kuskure, ya yi magana biyu masu dukan juna, masu karo da juna. To amma ba ku fito, in dai har abin da ka faɗa cewa suna wannan iddiyayi din, in abin da ka faɗa haka ne suna wannan iddiyayi din, kai ta ina ka ji wannan suna faɗan cewa yayi wani magana bayan wannan? Kai ta ina ka samu wannan labarin?
Source mu ne daga Kaduna, wai na cikin argument Aka tafi da shi a wato kotun, kaman yi na akwai wani tsari na is different, is different.
Daga Kaduna?
Sai sa in dai haka nan ne dai, gaskiya ya kamata a fito da shi publicly.
A fito da shi.
Kamar yadda aka ji Bakinsa ne karara ya faɗi.
A fito da shi. A bakinsa ne.
Ka gani ko?
Sai a fito da wancan tsarin a gani.
Gaskiya ne.
Yes.
Gaskiya ne, domin da ba fito da wannan ba, kan wannan ga al'umma za su yanke hukunci wanda aka jinga.
Kansa za a yanke hukunci.
Gaskiya ne.
Yi abin da aka samu da shi ke hukunci, ba hukunci akan abin da ba same shi ba. Ba hukunci. Yawwa.
Dakta, wato wannan wakafin ga in aka shirya shi, shi aka sa hannun wani ya duba shi, mai shin yana da dama ya warware tsarin da marigayin ya yi wanda aka sa hannun shi yanzu, ko dai ko wane ne baka ba mai sakewa?
Na'am.
Kwamitin da suna su sake tsarin, ku ce kaman za su ba 'ya'yan shi maybe wani abu, ko dai a'a, shi yanda ya ajiye nan ba mai sakewa?
Idan ya ba su suka ga maslaha, za su iya fito da tsari da ci gaba da zai ba da ci gaban wannan abu. Misali, makarantar in ya batta, misali ya batta hawa biyu ne, za su iya mai da ita hawa uku, za su iya mai ta hawa huɗu, za su iya gina masallaci a ciki, za su iya ɗaukar malamai a ciki, su kawo tsare-tsaren wadda shi lokacin da ya batta babu waɗannan abubuwa na maslaha, wannan ya halatta. In kuma su sun ga a tsarin su za su taimaka ma iyalansa, za su iya taimaka masa, amma ba tare da iyalan ne suka zo suka nuna suna da haƙƙi ba. In iyalan ne suka zo suka nuna suna da haƙƙi, to an warware maganar safa da ya ce kansu sa baki ba, an warware. Amma in ganin su ne a babi ne ya kamata suka taimaka musu, kamar yadda kowane musulmi ya halatta a taimaka masa, ba su kaɗai ba, daidai ne, babi na insani ne, daidai ne, amma ba wajibi ba ne kuma ba haƙƙin su ba ne. Ba su da haƙƙi, ba su da wajibci a taimaka musu. Amma in babi na insani na kyautatawa ne, kamar yadda kowane musulmi za a iya taimaka masa, za a taimaka wa marayu, za a taimaka wa gajiyayyu a kuɗin wannan makarantar inda yaddan kwamiti ɗin wannan su ma za a iya musu haka. Amma a ɗauka cewa taimaka musu su saboda 'ya'yan Albani ne a taimaka musu wajibi ne, wannan babu shi. A bari a taimaka, haƙƙin su ne a taimaka musu saboda 'ya'yan Albani ne, babu shi. In an yaka an warware wakafinsa, an warware tun da ya fito ƙararra ya ambaci wannan. Ai shi ya san gidan nasa, ya san iyalan nasa, akwai dalilin da ya sa yi wannan. Ai mai ilimi ne, ya sani da ya ce kansu sa baki. Kai gidanka, kai baka san family ka ba, baka san iyalanka ba?
Ka san su.
Ƴaƴanka baka san su ba?
Ka san duka.
Ai akwai dalilin da yasa kaga ya ce kada su sa baki. Shi ya san abin da yake gudu. Shi ya san abin da yake gudu. Ai ƴaƴansa ne, ai iyalansa ne, ya sani.
Gaskiya ne. Dakta, wato
Yanzu ne da wasiyar da na yi da wakafin da na yi, ai na lura da ƴaƴana da iyalaina, ni ma na lura akwai abin da tunani na yake bani, nake cewa in an yi kaza, abu kaza zai faru, sai na yi avoiding ɗinsa. In na yi kaza, abu kaza bayan raina za a iya zo ana fitina, sai samun gyara shi. Saboda me? Na san halin kowa, na san kowa. Sai sa in ma wani abu ne na yi wasiya za a yi shi bayan bana nan, akwai wanda nake ɗorawa, ba fa wakafi ba, wasiya nakan ce kai wane, na sa sunansa, shi ma bai sani ba, bayan na rasu da gani in har na riga shi. Saboda me? Kowa na san halinsa, saboda kar a zo a samu matsala a tsakanin su su family, saboda kowa da irin halinsa. Kuma ya kamata mai gida a ce ka fahimci halin iyalanka, ya kamata ce ka fahimta. Ya Mr. Fado.
A dakta, ko waɗanda kuma suke yadawa Abu da suke yadawa cewa ai ya sake ta, ai ya sake ta, eh, shi ya sake ta. Wannan maganan wasu na ga kaman ana so a tuzarta matan ne, ana so a kaskata da ita ne. A ya kamata magana separate a matsayinta na umman yaya tara, suna ga kaman tana deserve respect, domin yanda wasu suka doki abin kamar an saka izgilanci ciki. Me za ka gama waɗanda?
Na'am. Idan wasu yi bisa izgilanci, bai dace ba. A musulunci ba da izgilanci da ba'a ba, amma kuma ita ta buɗe ƙofa. Me yasa ita ta buɗe ƙofa? Ita ne ta zo take bayani, tana cewa ita ce uwar gidan Albani, suna da 'ya'ya tara tsakani, ta irga. Duk bayanin nan da ta yi, ba ta fito ta ce fa sun rabu ba tsawon lokaci tun kafin yana da rai. Gano cewa sun rabu ɗin shi ya kawo suke irin wannan. Ai da ya kamata ta zo ta ce a'a, ni marigayi Albani tsohon mijina ne, Allah sa mun rabu tun a baya, shikenan ta wanke kanta. Amma bayanin da take ba za ka taɓa fahimtar cewa ba ya mutu ne da igiyar auren su tare ba. Ba za ka fahimta cewa bata ma yi masa takaba ba. Ba za ka mata fahimtar cewa ma bata ci gadonsa ba. Tana ga sai ka ɗauka kamar gaba ɗaya da ita ne aka taru aka cuta, alhali ba ta da haƙƙi a dukiyarsa, ba ta da haƙƙi a gadonsa. Sun rabu tun kafin ya mutu tsawon lokaci. Me ya saka me ya sa bakinta? In 'ya'yanta ne, duk 'ya'yanta baligai ne, wasu ma suna gidan miji, wasu kuma mazaje ma sun yi aure, su ya kamata su nemi haƙƙinsu. Ke ki fito ma bai taso ba kwata kwata, kuma ki zo kina ta ɗanki a social media a duniya, kuma kin ce kun yi sulhu. Wannan kai abubuwan fa babu kyau ne ba. Ta fai kuskure kawai, ta yi kuskure kawai, ta nemi Allah gafara. Ta yi kuskure kawai. Duk wanda kuma bai gaya mata, duk kuma wanda bai gaya mata wannan ba, ba masoyinta ba ne. Duk bai wanda bai ce mata ta yi kuskure, wallahi ba masoyinta ba ne.
Ba masoyinta.
Shine gaskiyar magana.
Ya kamata ya gaya mata ta yi kuskure.
Ya gaya mata ta yi kuskure, frankly speaking, ta yi kuskure. Ta yi kuskure.
Ta dakta, matsayinta na matan shi da suka Na'am.
Shi kansa ma, kana ji ko? Yawa, shi kansa kuma shi dan nata ma, wane ne, Abdulrahman.
Abdulrahman.
Shi kansa ma akwai kuskuren da yi. Kwata kwata wannan bayani shi ma bai kamata ya zo da shi social media ba.
Bai kamata ba.
Shi ma tukuna bai kamata ba, bai kamata ba, bai kamata ba, kwata kwata bai kamata ba.
Gaskiya ne.
Ko da abubuwan da ake faɗa ake yaɗawa ya saba ma abun da ka sani, to kar ka fito da social media, ka bari. Kuma ni shugabannin makarantar a Mr. Da ake ce ba su yi magana ba, wallahi na ji daɗi da fito suka yi magana ba, domin da sun fito sun yi magana sai abin ya zama kamar wani fage ne kuma na faɗa. Su zo yau yi mana da fage ne na faɗa, su zo su kare kansu, ɓangaren wancan su fito su ma su kare kansu, wannan ya karyata wannan, wannan ya karyata wannan, makiya suna dariya. Da haka shirin nan da suka yi, ni wallahi ya mun daidai, sun yi dattako. Ɗazu ina jin kamar ko an saka Farfesa Sagir Asgar ne, wanda ga dukkan alamu bayanan da ya yi shi bai daɗe ba, dan yana cewa 2000, yana cewa shekara 10 ka kenan, bai daɗe da yinsa ba. To duk maganan da ya yi bai taɓa wancan ɓangaren ba, kaga ya yi dattako. Wala hakan da ya ni ya mun daidai, bai taɓo ba, don bai kamata a ce su suna faɗa su suna faɗa ba, makiya za su samu daman dagula abu. Shirin nan da suke shine daidai. Allah ya san manufarsu, in sun yi kuskure ya sani, zai musu hisabi akan komai, amma mutane ba abun da za su yi musu. Yawwa, shirin na shi yafi. Ai na ce maka ni kaina wallahi in ba da wani kuskuren da na gani karara ba, da ba zan ce komai ba, domin ta yi magana tawa wani kuma ya sake fitowa ma ya ce a bari ya mai da raddi, bari ya kaza, kaga da sake fitowa.
Na'am.
A ja kuma a tafi, kuma an sake dagula abun. An ci gaba da tattauna matsalar kenan, har a fito da wasu abubuwan da ma bai kamata a fito da su ba kuma. Wannan shine, Mr. Fuadu.
Dokta, wato Dr. Tawhidi, matan nan ita uwar gidansa da suka rabu. In ta ce ita sun rabu ko in ba ta ce sun rabu ba, wani bambanci zai yi cikin wannan abu? Da wasu na gan kaman in ta zo ma, ko da ta ko ta zo nema ma, ko da ta ce sun rabu ko ba su rabu ba, ba bambanci. Wani bambanci ke ciki?
Yawwa, Na farko, in ita ne take neman taimako.